An kusa rusa Izala tubali bayan tubali. Yaushe haka zai faru? Lokacin da waɗanda suka taso daga baya suka shigo Izala ba su san wahalar da aka yi aka kafa izalar ba. Yanzu ga dattijan nan kusa da ni, Malam Rabiu Ibrahim, ga nan kusa da ni. A ƙauyukan nan da ke Igabi Local Government babu inda ba mu taɓa shiga da shi ba akan mashin. Muna wa'azi lungu-lungu. Akwai wani gari nan ana ce mai Maji. Wannan magana fa da nake faɗi ta haura shekara 35. Mun tafi garin Maje bayan sallar isha'i za mu yi wa'azin dare. Daga nan riga cikin zuwa Majen nan ina jin bai kasa kilomita 20 ba, kuma hanyar ba mai kyau ba ce. Mun zo za mu fara wa'azi ko mun fara ma, sai wani mutum ya zo ya ce, ku fa tashi daga wa'azin nan, in ba ku tashi ba fa zan yi tsiyar. Ku fa tashi, in ba ku tashi ba zan yi tsiyar. Ashe akwai fetur da ashana a hannun shi. Ai ba mai auke ba da ya watsa fetur ɗin nan ya jefa ashana, sai gobara ta tashi. Ai kaga yayi tsiyar.
Yayi tsiyar.
A'a, wani cikin malaman da muka tafi daga nan wa'azi, malam Isu, malam mi sauri mu bar garin nan. Nace mi sauri mu bar garin nan, mu zo wa'azi garin mutane a sa masu wuta kuma mu ruga mu bar garin, haka ake wa'azi? To malam ya za a? Nace cire kayayyakin mu za mu ebo ruwa a rijiya mu kashe gobara. Na fara cire tawa rigar na aje a cikin mota da saura duk muka ɗebi bokitai da kwanoni muka yi ta ebo ruwa. Ba mu gama kashe gobara ba sai wajen 12:30 na dare. Sai wajen 12:30 na dare muka gama kashe gobarar a lokacin. Bayan an yi wannan, duk da haka wani ya sake cewa mu tashi, na ce ba za mu tashi ba. Na ce a sake haɗa sifikar wa'azi. Haka sake haɗawa. Na yi dogon bayani, na jawo hankalin masu gari da shi sarki, na ce kana jin abin da fa ya faru, mai girma sarkin Maje. To wanda ya zo ya mana wannan ta'addanci, ka sa a ɗauko shi ka kawo shi wajen 'yan sanda gobe da wajen mai girma ɗan masanin Zazzau. Bayan mun yi jawabi wajen 1:15, bani mantawa, na sake cewa mu je gidan sarki. Muka je cikin duhu, na sa aka kunna rikoda, muka yi jawabai da shi, duk bai san muna rikodin ba. Na ce to ka tabbatar an ɗauko mutumin nan an kawo shi daga cikin gobe. Ya ce za a ɗauko shi. Muka dawo cikin daren kuma muka dawo nan riga cikin, ba mu iso ba sai wajen ƙarfe 2 da wani abu. Bayan an yi wannan kwana biyu ba a kawo shi ba, sai na ɗauki mota ta sai na je hedikwatar 'yan sanda, na ce a bani 'yan sanda guda biyu da bindigogi. Aka bani 'yan sanda biyu da bindigogi. Muka kama hanya da gani sai 'yan sandan nan har garin Maji. Muka je, na tambayi ina gidan shi yake, shi wanda ya sa gobarar, aka nuna mun gidan. Muka je har ƙarƙashin gadon matar shi muka zakulo shi, muka ɗauko shi, muka kawo sawo shi a mota, muka zo da shi nan wajen 'yan sanda. Har zuwa ƙarshen abin da ba sai na kai ƙarshen bayanin ba. Wai irin wa'innan yaran da ba su san duk ire-iren wa'innan abubuwan da aka yi ba a yau, su ne za a sa su shiga midiya suna mai Yusufu Sambo raddi. To ni in na gani sai in yi dariya. Me yasa zan yi dariya? Wai wata mata ce ta aje ɗanta wani ƙarami haka yana rarrafe.
Da ta aje ɗan can, sai zaki ya fito kiwo, ya zo ya ɗan kwanta. Yaro yana rarrafe, ya zo ya ta wasa da gashin bakin zaki, yana kamawa yana wasa da shi. Zaki ya ce, Allah sarki, wannan bai sanni ba.
Gaskiya. Gaskiya.
Can sai uwar yaro ta leƙo tana neman ɗanta, sai ta ga yaro a gaban zaki yana kama mai gashin baki, ta ruga da gudu. Ya ce, yawa, kaga waɗanda suka sani. Uban ma da ya zo ya ga yaro a gaban zaki ya ruga da gudu, ya ce, to kaga waɗanda suka sani, amma wannan bai sanni ba. Zaki ya tashi ya tafi abin shi.